Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina ma dukkanin al'ummar duniya barka da wannan lokaci. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya sada mu da alkhairan da ke cikin wannan rana, sharrinta kuma Allah ya tsare mu baki ɗaya, amin. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha, wanda yake ci gaba da gabatar muku da wannan sabon littafin nan namu mai suna Ƙalubale, wanda shahararriyar marubuciyar nan wacce kuka fi sani da Sadiya Abdulrazak ta wallafa shi. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a koda yaushe. Bismillahirrahmanirrahim. Kai kawai yake gyaɗa mata, yana jin kamar zuciyarsa za ta yi bindiga. Hajiya ta juya ta buɗe ɗakin ta fice, shi kuwa sai da ya ci kuka kamar mace, sannan ya tashi ya fito, ya shiga ɗakinsa, wanka ya yi ya kwanta, kansa cike da tunanin abubuwa da dama. Nuratu ta idar da sallar isha tana kwance a ɗaki, bata da niyyar fitowa karatu saboda halin da take ciki. Bata san wainar ma da ake toyawa a gidan ba, sai ga kira da baƙuwar lamba. Ta ɗaga ta ji Kabir ne mai kira, ya ce ina ƙofar gida, ki fito don Allah. Dama tana son ganinsa don ta tabbatar masa ba za ta aure shi ba, don haka ta saka hijabi ta fito ta samu Hajiya a falo. Ta ce Hajiya, Kabir ne ya zo. Ta ce to ai gara ku shigo ciki ko? Ta ce a'a, ba daɗewa zai yi ba. Ta fice. Hajiya ta bi ta da kallon tausayi. Auren dole ba shi da daɗi, amma a wannan yanayin aure ne ya dace da Nuratu. Idan ta hana baba ya aura mata Kabir, ba ta yi gaskiya ba, tunda ba ta da wanda za ta ba ta. A ƙofar gida ta same shi ta daɗe ba ta gan shi ba, ta tsaya nesa da shi. Ya matso yana murmushi, yau fes yake jin ransa, sai ma yake jin tamkar ta riga ta zama tasa. Ya ce Nuratu, babu ko gaisuwa? Ta ce ai baka sanar da ni gaisuwa ka zo karɓa ba. Ya ce ba wannan ba, ina fatan zuwa yanzu kin san matsayina a wajenki. Kun yi magana da baba? Ta yi shiru, zuciyarta na ƙuna, inda a ce Kabir bai bayyana mata baƙin halinsa ba tun farko, to sigar aure ya zo mata da babu abin da zai hana ta da ƙin amincewarsa, don a baya ba ƙaramin kallon mai kirki take masa ba, har tana yi wa Nawwara murna, ashe abun ba a fuska yake ba. Ya ce to yau dai na kai sadakinki, shaidu kawai suka rage da shafa fatiha, shi kenan kin zama mallakina. Nuratu ta ce ka daina mafarkin zan zama mallakinka, ka ce dai gangar jikina za ta zama mallakinka, saboda ba zan taɓa ba wa zuciyata ƙofar da za ta so wanda bai cancanta ba. Ya wata ‘yar dariya ya ce to ko iya gangar jikin na samu alhamdulillahi, ni dai burina ya cika, kina gida nawa a matsayin matata. Ya ce ina fatan yanzu kin yadda wannan tsohon mijin naki mara amfani, dama ba son gaskiya yake miki ba, inda yana son ki kamar yadda kike son shi, wannan bidiyon guda ɗaya ba zai zama silar sakinki ba. Ya kamata ki farga, ki dawo cikin hayyacinki, ki bani dama mu yi rayuwa farin ciki. Nuratu, na sani a baya na yi kuskure, amma yanzu son gaskiya nake miki wallahi. Yana rufe baki suka ji ƙarar buɗe ƙofar gidansa. Nawwara ce ta fito a fusace, ta tunkaro su, ya tunkaro su, ya ce Nuratu kin ga shigi gida kawai za mu yi waya. Ta yi kamar ba ta ji shi ba, tana jiran ƙarasowarta. Tana ƙarasowa ta ɗaga hannu ta tsinka wa Nuratu mari. Shi ma bai jira komai ba ya fesa mata mari, yana cewa Nawwara, ashe baki da hankali? Me ta miki? Ai ni zaki daka ba ita ba.
A fusata ta ce, "Wallahi ka ji kunya Kabir, ka rasa wadda za ka so sai wacce ta riƙe matsayin ƙanwa? Me za ka yi da wannan yarinyar da ta gama barbaɗa da maza a titi?" Nuratu ta ji zafin magana har ta ji ba za ta iya shiru ba. Ta ce abin da yake yi da wacce take barbaɗe da aurenta. Nawwara ta ce, "Wallahi Nuratu, idan kika auri Kabir sai kin yi nadama, sai na mayar da ke abar tausayi." Kabir ya ce, "Nawwara, ki bar wajen nan." Nuratu ta yi tsaki ta juya ta shige cikin gida takaici 10 da 20. Ita ba san shi take ba, amma ana neman saka mata ciwon kai saboda shi. Ita ba ta ma ga abin kishin namiji irin Kabir ba. Ba ta tarar da Hajiya a falo ba, ta shige ɗaki ta kwanta. Rana a gidan babu wanda ya ci abincin dare sai da safe Hajiya ta fahimci hakan. Tana ta zuba idon fitowar Nuratu ta ji shiru. Ƙarfe 9 ta shiga ɗakin nata ta tarar da ita a kwance. Ta ce, "Nuratu, ba ki da lafiya ne?" Ta tashi zaune tana cewa, "Lafiya ta ƙalau Hajiya." Ta ce, "Me yasa baki fito kin karya ba? Jiya ma baki ci komai ba kika kwanta." Ta yi shiru sai hawaye ya sauko mata. Hajiya ta ce, "Ba kya son auren ɗan uwanki saboda soyayyar Sadiq ko haka ne?" Ta ɗago ta kalle ta sai ta mayar da kanta ta sunkuyar ba tare da ta ce komai ba. Hajiya ta sake cewa, "Haka ne?" Ta ce, "Haka ne." Ta ce, "Akwai wani abu da ya taɓa shiga tsakaninku da shi? Ki faɗa mini gaskiya, saboda idan kika ɓoye mini za ki shiga matsala." Ta yi saurin girgiza kai ta ce, "Wallahi Hajiya, babu komai." Hajiya ta ce, "Me yasa kike ɓoye mini kuna soyayya?" Ta ce, "Shi ne ya tsara hakan." Hajiya ta ce, "Kin san me yasa ya yi hakan?" Ta girgiza mata kai alamar ba ta sani ba. Ta ce, "To saboda ya san yaudarar ki zai yi, ba zai aure ki ba, ɓata miki lokaci kawai zai yi. Kin san me yasa ya yi hakan?" Nuratu ta girgiza kai tana mamaki, a ce duk son da Sadiq yake yi mata da kuma halayensa na kirki wai zai iya yaudarar ta? Hajiya ta nisa ta ce, "Sadiq ba shi da cikakkiyar lafiya, yana da cuta mai karya garkuwar jiki. Ya same ta shekara 4 da suka wuce. Kin ga kuwa babu zancen aure tsakaninku." Nuratu ta kaɗu da jin maganar, don Hajiya da ba don Hajiya ce ta faɗa mata ba, da ba za ta taɓa yarda ba. Amma ta san mahaifiyarsa ba za ta yi mata ƙarya ba. Hajiya ta ci gaba da faɗin, "Ki natsu, ki yi addu'a, ki yi istikhara. Idan auren Kabir ba alkhairi ba ne, sai ki ga Allah ya kawo wata mafitar da za ta hana ya yi wa auren." Ta ce, "To Allah ya sa." Hajiya ta tashi tana cewa, "Ki manta da komai, ki fito ki karya." Ta tashi ta biyo bayanta, zuciya cike da mamaki yadda aka yi Sadiq ya gamu da wannan ƙaddara. Wannan rana a sanyaye ta yi shi, tana son Sadiq sosai, duk da tana tunanin dalilin da ya sa ya ce a ɓoye wa Hajiya. Hasashenta daga baya komai zai daidaita su yi aurensu. Tana jin ta yi asarar samun miji na gari kamar Sadiq. Wani sashen zuciyarta kuma yana faɗa mata, ai shi ma da ya taɓa rashin ji daga baya ya shiryu. Ƙila shi ma Kabir ɗin ya shiryu bayan aurensu. Ranta ya ɓaci da wannan tunane-tunanen, gani take yi kamar a mafarki. Wai Kabir ya kai kuɗin aurenta, mutumin da ba son ta kawai yake yi ba, jikinta kawai yake so. Ƙila idan an yi auren da sun samu wasu watanni buƙatarsa ta gama biya ya sallame ta. Ta ɗauki waya ta kunna data, ta ga Sadiq a online, ta yi masa sallama, ya amsa. Kafin ta ce komai ya riga ta cewa, "Ki yi haƙuri Nuratu, ni ma na kasa danne zuciyata ne har na faɗa soyayyarki da na san ba za ta kai ni ga aure ba. Ina yi miki fatan alkhairi, Allah ya ba ku zaman lafiya da wanda za ki aura." Hawaye ya sauko mata tana ƙara jin ƙaunarsa. Ta ce, "Ina yi maka fatan samun lafiya, in sha Allahu za ka yi aure Kamar kowa za ka auri wacce kake so. Ina son ka, ina yi maka fatan alkhairi. Ya tura mata sticker godiya, nan take kuma ya blocking ɗinta. Tana shirin kashe data saƙon Abdul ya shigo. Sallama ya yi mata tare da fatan tana lafiya. Ta yi mamaki wai yau Abdul ne ke neman ta a zatonta. A zatonta ma ya manta da ita. Ta amsa sallama ta ce, "Yaya Abdul, ashe kana nan?" Ransa ya ɓaci. Wai shin Nuratu take cewa ashe ina nan? Lallai lallai farashinsa ya sauko da yawa. Hakan yana nufin da kin manta da ni ko? Ya rubuta yana zumuɗin jin amsarta. Ta rubuta masa, ita soyayya ba a yin ta don a manta da ita ba. Kana raina har yau, kawai dai na koyi kama kaina ne. Na daina cusa kaina inda bani da daraja. Ya ce, Nuratu, ko da na faɗa a baya, wallahi kishinki ne zafin zuciya ya saka ni wannan furucin, amma bai kai zuciya ba. Ke kin sani ba ni da biyunki a zuciyata. Ina son ki har gobe. Ba don ma kin ƙi amincewa a mayar da aurenmu ba, da tuni na fara shirin dawowa. Ta ce, dawowa? Ba ka gama abubuwan da ya kai ka ba? Shekara 2 fa ka ce, kuma duk ka tsara mini komai. Ya ce, ai na sani, ƙaramin gida mai ɗaki biyu ko shi ya ishe mu rayuwa. Wuyarta na samo jari da zan kafa wani ɗan kasuwancin zan dawo in dai za ki yarda a mayar da auren namu. Ta ce, Yaya Kabir, ai bakin alƙalami ya bushe. Bakin alƙalami ya bushe. Ka ga yau an karɓi kuɗin aurena har da sadaki. Yaya Kabir ne zai aure ni. Saura sati 4 auren. Yana karantawa bugun zuciya ya tsananta sosai, ya ji damuwa duk da ya saka a ransa ba zai bari ta yi zaman aure ba, kuma a nashi tunanin yanzu babu wani sonta a zuciyarsa. Amma sai da ya ji kamar an caka masa mashi. Nuratu za ta yi aure nan da sati 4? Ya sauke numfashi a ransa yana ayyana lokacin fara wasan ya zo, sai dai lissafinsa bai tafi daidai ba. A yadda ya tsara yana Najeriya za ta fara aure-aure da ya san za ta yi shige da fice. Ta haka ne komai zai zo masa da sauƙi. Amma yanzu idan yana can ina zai dinga samun lambar mazajen nata kuma ya dinga sanin duk wani motsinta. Kansa ya cushe lokaci ɗaya kawai ya kashe datar ba tare da ya bata amsa ba. Bai taɓa raina tunaninsa ba sai a kan sakin Nuratu da ya yi. Kabir, lallai mutane ba su da kunya kenan. Dama jira yake na sake ta, ya faɗa yana yin wani kasalalliyar kwanciya wajen minti 10 sannan ya sake kunna datar. Har yanzu tana online ɗin don kallon TikTok take yi. Ya yi mata voice ya ce, yanzu Nuratu da gaske za ki aure? Za ki aure wani ba ni ba? Da gaske za ki rayuwar aure da wani ba ni ba? Tana ganin shigowar saƙon ta tafi ta duba. Ta ce, Yaya Abdul, wannan ƙaddarar mu ce. Ni ma dai har zuwa yanzu ban tabbatar zan iya ba, musamman da babu son Yaya Kabir a zuciyata, sai dai babu yadda zan yi da ƙaddara. Ya ce, Nuratu, ba za ki iya ba, ko kin auri wani ba za ki iya mantawa da ni ba. Ta ce, idan Allah ya tsara haka ya zama wajibi, yanzu ma dole za mu daina chat na ɗan wani lokaci. Ok, na gode. Abin da ya ce kenan ya kashe datarsa. Ita ma ba ta sake ce masa komai ba, ta ci gaba da harkarta. Ta gama ta kwanta baccinta ba tare da ta ɗauki shawarar Hajiya ta yin addu'a istihara ba. Nura haka aka sauke su a Obajana, bai san kowa ba, babu waya ballantana ya kira wanda zai sauka wajensa. To masu sauraron mu, sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV, domin ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu. Mun gode.